إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, za mu tashi babi na 54, darasi na 46. Yau muna 18 ga watan 10, shekara 2024, 15 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1446. Babu la yuraddu man sa'ala billah. Babun da ya ce wanda ya zo ya ce maka dan girman Allah, dan isar Allah, kai min kaza, to kada ka ce ba zan ba. Duk da dai wasu lokutan za a duba halin mai tambayar, a duba halin wanda ake tambayar, a duba halin abin da ake tambayar, kuma a duba lokacin da ake tambayar. Waɗannan hudun za su iya ba da amsa. Waye yake tambayar wa me a wane lokaci? Mai tambayar waye? Wanda ake tambayar waye? Sannan me ake tambaya kuma a wane lokaci? To sannan la yuradu man sa'ala billahi. Kalman sa'ala billahi ko jimlan sa'ala billahi, imma bisiga imma bishar. Su'alullahi bisiga ya ce as'aluka billahi, as'aluka birrahmani ko birrahimi, wa as'aluka billazi radda alayka basaruka, radda alayka basaraka. Ina roƙonka da wanda ya maido maka da idanunka, kamar yadda muka karanta a hadisin mutum ukun nan. Kaga da ya zo roƙonsa ya ce ina roƙonka da sunan wanda ya dawo maka da idanka, ka bani tunkiya guda ɗaya. Kaga abin da ya tambayan ba shi da yawa. Sannan wanda aka tambayan yana da hali, wanda ya tambayan ba shi da hali, abin da aka tambaye shi ba shi da yawa. To kaga in mutum ya zo ya ce dan Allah ban ₦100, kaga ₦100 ai bata da yawa. Sannan kuma dama shi bai da ɗarin, sannan kai kuma kafi ƙarfin ɗarin, sannan kuma a lokacin kai kanka kana jin nishaɗin bayarwar. Akwai lokacin da koda kana da shi sai ka ji nishaɗin bayarwar baka jin sa a zuciyarka. Eh, wata ran sai ka ji kawai ka tashi da rowa. Wallahi har kanka ma kana son abu sai dai kai ta haɗiye miyau. Yau ka tashi da yi wa kanka rowa da yi wa jama'a rowa. Da irin wannan yanayin in ya zo sai ka ji kai kanka baka jin daɗin ka bayar. Wasu lokutan kuma in ka ji daɗi a ranka ka samu nishaɗin bayarwa, sai ka ji har kana fata ina ma mai roƙo ya zo a bashi, saboda ka tashi da nishaɗin wato bayarwa. Shi yasa idan mutum yana so ya ji daɗin zaman duniya, kuma ya ji daɗin zaman kabari, kuma ya ji daɗin komawarsa lahira, to ya alaƙanta kansa da Allah alaƙa mai ƙarfi. Alaƙarka da Allah ta ƙarfi, alaƙarka da Allah ta kyau, kuma alaƙarka da Allah ta zamo wacce take ta dace. Wa malamai suka ce alaƙar mutum da Allah a cikin abubuwa guda 10 ne. Idan kai abubuwan nan guda 10 za ga alaƙarka da Allah ta yi kyau. Abu na farko shine ya zama mafi abin da ka fi so shine Allah. Soyayyarka ga Allah tafi kowace soyayya ƙarfi. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kana son Allah so na ƙoli ƙoli. Dan duk wani abin da zai maka wani abu da zai sa ka so shi, Allah ya maka fiye da haka.
Kuma Allah ya maka abin da ba wanda ya maka, shine ya samar da kai daga babu. Samar da kai kaɗai babban ni'ima ce, kuma yayi ka mutum, kuma yayi ka musulmi, kuma a cikin al'ummar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sannan na biyu, ka girmama Allah. Zo babu wani abu da yake girma a zuciyarka kamar Allah. Wa kabbirhu takbira. Ka ji girman Allah, ka ji nauyin Allah. Wani abu na biyu shine abin da zai alakanta ka ga Allah alaka mai kyau. Abu na uku, ya zama kana kwaɗayi da marmari da sa rai da ƙwalama cikin ka samu rahamar Allah. Ba abin da kake so irin Allah ya ce ya ma rahama. Haka kullum a cikin tawassali da fata da roƙo, a aikace da bakinka da zuciyarka da gabanka, ba abin da kake so irin ka samu rahamar Allah. Kuma dama Allah shine mai rahamar. Wannan rahama da kake buƙata a gurin Allah, ya zama cewa ka alakanta kanka ga ita. Da una rabban khawfan wa tama'a. Sannan na huɗu, ya zama kana tsoron azabar Allah. Kana tsoron azabar Allah. Wannan tsoron azabar Allah ya kai matuƙar da wani abu na tsoro ba zai sarrafa ka ba kamar yadda kake tsoron Allah. Kamar yadda wani kwaɗayi ba zai ɗauki hankalin kamar yadda kake kwaɗayin ka samu rahamar Allah. Za ku waɗannan abubuwa guda biyu, wato kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah, da kuma biyun farko, san Allah so na ƙarshe, da ganin girman Allah, ganin girman Allah na ƙarshe. To sai na biyar, al-ikhlas. Da abin da za ka yi, komai ƙanƙantansa, komai girmansa, ka yi shi don Allah. Da abin da za ka bari, ka bari don Allah. Abin da za ka bayar, ka bayar don Allah. Abin da za ka hana, ka hana don Allah. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so, ya so don Allah. Wanda ya ƙi, ya ƙi don Allah. Wanda i bayar, ya bayar don Allah. Wanda ya hana, ya hana don Allah. To faqad istakmala al-iman. Wannan ya cika imaninsa. Waɗannan abubuwa guda biyar duk kuka kula a zuci suke. To sai a zo kuma guda biyar na fili. Waɗancan na zuci ne. Ganin girman Allah aikin zuciya ne. Ƙaunar Allah aikin zuciya ne. Kwaɗayin rahamar Allah aikin zuciya ne. Tsoron azabar Allah aikin zuciya ne. Yin aiki da ikhlasi don Allah ba mai ganin wannan sai a zuciyarka, tsakaninka da Allah. Sai a zo fili, su kuma biyar ne. Idan Allah ya ce a yi, to sai ka tashi ka yi. Me yasa za ka yi? Kana son wanda ya ce a yi, kana girmama wanda ya ce a yi, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa, kana yi masa komai da ikhlasi. In Allah ya ce a bari, sai ka bari. Me yasa ka bari? Saboda Allah ne ya ce a bari. Kana ganin girman Allah, kana son Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, kana bauta Allah da ikhlasi. Na ukun, Allah ya baka sai ka gode. Me yasa zaka gode? Wanda ya bakan kana son sa, wanda ya bakan kana ganin girman sa, wanda ya bakan kana kwaɗayin dama zai baka, wanda ya bakan kana tsoron kai ma azaba, sannan wanda ya bakan kuma kana bauta masa da ikhlasi. To sannan ya jarabce ka sai kai haƙuri, shine na huɗu. Me yasa za ka yi haƙuri da jaraba Allah? Saboda kana son Allah, kuma ka san Allah ba zai jarabce ka da abin da yake babu wata hikima a ciki ba. Kuma kana ganin girman Allah, kana tsoron azabar Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana bauta Allah da ikhlasi. Wannan sai sa ka iya jure ma jarabawar Allah. Domin idan Allah ya jefo maka jarabawa, mutane huɗu suke kasuwa a lokacin jarabawa. Na farko, as-sakhtu, akwai wanda sai ya fushi, ya tashi ba shi da shi, sai ya fushi da Allah, sai ya ji haushin Allah, sai ya dinga gunguni, ya ƙi ya faɗa. Wataƙila ma ya ƙi yin sallah, ga cewa to tunda ka hana ni kaza, bari in ƙi yin sallah ni kuma. Eh, saboda haka wannan shine yafi kowa nisa da Allah. Sannan na biyu, asabaru. Shi asabaru abin yana ma ciwo, amma saboda ganin girman Allah ka daure. Shi yasa kalmar sabaru ma tana nufin maɗaciya, tana nufin guna, tana nufin darbejiya. Duk wanda kaga yana shan darbejiya, musamman ɗanyar, a mutsike ta koriyar nan shar, a ce ka kafa kai. Duk wanda ya kalli fuska ka ya san ba alamar murmushi ko dariya, daurewa kai kake sha. To wannan shi aka kamanta da sabaru. Abin yana cin ka, Amma ka daure saboda ka san kamar allura ce, a ce mai kwaninka ma allura, a caka ma ƙarfe a zira ciki a danna, akwai ciwo, amma ka daure saboda ka san ƙarshe akwai alheri. To haka shine sabaru. Sabaru duriya ne, juriya ce. Abin yana cinka amma saboda ganin girman Allah, wa bashirus sabiri. To zaka iya wuce wannan sai ka koma ko matakin na arrida, kama yadda da haka. Wannan matsayin ba kowa yake kaiwa. Allah ya tunkuɗo bala'i kuma ka dinga ka gamsu da bala'in da aka tunkuɗo cewa lalle wannan bala'in shi yafi cancanta, shi yafi dacewa, kuma ya zo a lokacin da ake buƙatarsa. Bala'i fa, rashi, ba zuciyar kowa ce za ta karɓi wannan ba, amma wani ya yarda. To matakin ƙarshe wanda ba a samun wanda za su kai wannan sai manyan annabawa, sai manyan bayin Allah, shine ashkuru alal bala. Allah ya ɗoro maka bala'i ka ce Allah na gode ka samun ciwon kai, Allah na gode da na samu larura kaza. Wannan a dai ban mu asabarin wa bashirus sabirin. Muna jin zafi amma mun daure saboda ganin girman Allah, saboda ƙaunar Allah. Amma rida wani mataki ne kama auna cewa ai wannan bala'in da Allah ya sauko baya saukar da bala'i sai da hikima, kuma shi ya fi cancanta ya sauka a wannan lokacin, kuma sannan na ji daɗin saukarsa a daidai wannan lokacin. Sannan kuma ka kai matakin da za a saukar da bala'i ka ce kai Allah na gode da bala'in da ya zo a daidai wannan lokacin, da wannan jaraba ta zo na gode, domin na san duk abin da kai ko don ka ɗaukaka darajar mutum ne ko don ka kankare masa zunubi. Don haka ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakar fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabar fa kana khairan lahu, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. To na biyar kuma shine annadamu alama fata. Allah ya san za mu laifi, kuma ko ba mu laifin ba ma zai shafe mu ya kawo masu laifi su laifin su nemi gafara ya yafe musu. Amma abin da Allah baya so, walam yusirru ala ma fa'alu. Shedan ya ja ka ka sha giya, ka kuma sha, ka kuma sha, ka kuma sha, har shan ya zame maka jiki ta yadda in baka sha ba ka jin daɗi, har shan ya zame maka jikin da ka kafa ƙungiyar sha, har shan ya zame maka jikin da in ana wa'azi baka jin daɗin ai wa'azi, har ma ta kai cewa kai masu wa'azin sun dame a tashi a kai musu hari. To kaga wannan kuma ya zama musifa. To haka duk wanda ya faɗa zunubi kowane iri ne, abin da Allah yake so annadamu ala ma fata, wan niyatu Allah ya'uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, wa la yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata, wa la yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wa damsil basirati wal khizlani wa damsil basira. Abin da ake so in kai laifi ka tuba, kai nadama. Ko da shedan ya ƙara janka, ka sake tuba, kai nadama. In ya sake janka, ka sake tuba, kai nadama. Wani ya tambayi wani malami ya ce, malam sai in ce na tuba, sai in koma. Yace ƙara tuban. Yace in na tuban sai in ƙara koma. Yace ƙara tuban. A ƙarshe da ya ce kai ta tuban. Saboda shedan so yake ka ce to tunda ne na yi ma ina koma, to me maganar ma tuba, ko in ci gaba, to ya halaka ka. Kisa shedan ya ce na halakar da mutane da zunubi, ni kuma sun halakar da ni da istighfari. Saboda zan je in jefa su cikin kuskure, sai su nadama, su tuba, su daina, su istighfari, kuma Allah ta'ala ya ce zai yafe musu. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Shi yasa la yusalu la yuraddu man sa'ala billahi. An Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ista'aza billah fa'izuhu. Wanda ya ce ina neman tsarin ka da Allah, to ka ne ka tsare shi. Duk wanda zaka cuce shi ya ce ina neman tsarin Allah, to kaka taba shi. Dan ka taba shi yanzu da Allah kake faɗa. Ko ka kai wa mutum hari ka ji yana wayyo Allah, to ka tsaya. Tunda bai da kowa kenan. Inda yana da wani shi zai kira.
Inda ka ji ce wayyo Allah, to tsaya. Ba shi da kowa sai Allah, to ka tsaya, rigimar tafi ƙarfinka. Duk mutumin da ka ci abinsa ya ce Allah ya isa, to ba shi abinsa. Allah ya isa nan ba abin wasa ba ce. Ma'ana yana cewa na ɗauke fayil ɗin shari'a ta daga kotun ƙasa na kai shi kotun sama, inda babu lauya, inda babu cin hanci da rashawa, inda babu wani ɗan wane, inda ba sabo ba sanayya. Na kai fayil ɗina kotun Allah ƙara. Ittaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Idan mutum ya ce Allah ya isa, me yake nufi? Yana nufin hasbi Allahu, Allah ya isa, ya isa ya me? Ya isa ya ɗauka min fansa, ya isa ya kare ni, ya isa ya fitar min da haƙƙina, ya isa ya shiga lamarina, yadda ka fi ni ya fi ka, yadda ka cuce ni zai ƙwato min, yadda ka nuna min ƙarfi Allah ya fi ka ƙarfi, yadda ka nuna min isa Allah ya fi ka isa, yadda ka ji cewa kotun duniya taka ce, to ni kuma na kai kotun Allah. Me Allah ya isa abin da yake nufi kenan. Shi yasa ya ce man ista'aza billah fa'izuhu wa man sa'ala billah, wanda kuma ya ce dan Allah ai min kaza, fa'auduhu, ku bashi, ka bashi, indai kana da hali ka bashi. Yasa muka ce a nan za a duba me? Za a duba mai tambayan, za a duba abin da yake tambaya, za a duba wanda yake tambaya, kuma za a duba yanayin da yake tambayar. Yanzu mutum kawai sai ya zo don ya ji wannan hadisin, kai kuma kuɗinka kenan 100,000, sai ce dan Allah ba ni 100,000, sai kai shure ce ka gani ba, ba ka aiki da hadisi. To kaga a nan ya zo ne da isgili ko? Amma tunda ya san 100,000 gare ka, akalla ya nemi biyar mana. Kaga biyar dai ko goma, goma 10% kenan ko biyar 20%, akalla komai rawa ka dai ka iya cire 10% ko 20% ka bayar. Amma ya ce ba ni rabi, to kaga kamar sai ka dan girgiza. Eh, kuma wataƙila shi ma ba wai rabin ce ta dame shi ba, a'a tsiya ce kawai. To saboda haka shi yasa aka ce a duba wanda ya tambayan waye, dama mai buƙata ne. Kai da aka tambaya kuma ka wadata ga barin abin. Sannan abin da aka tambaya ba abu ne da zai cuce ka ba. Lokacin da aka tambayan kai ma kana cikin halin da zaka iya bayarwa, to sai ka ga girman Allah sai ka bayar. Wa man da'akum, wanda i gayyace ku, fa ajibuhu, ku amsa masa. Sai ya ce akwai ɗaurin aure na, ko na gayyace ka walima, ko na gayyace ka wani taro, in kana da lokaci taron babu saɓon Allah sai ka je. Domin akwai sharuɗa da malamai suka sanya game da amsa taro ko gayyata, cewa idan an gayyace ka ɗin kuma kana da lokaci kuma babu wata matsala sai ka je. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sharrin abincin walima shine abincin waliman da aka kirawo mawadata ko aka kuma kori talakawa, ko ba shi ba ne? Kuma yake cewa sharru da'amil walima, sharru da'ami da'amul walima yud'a ilaiha man ya'abaha wa yamna'uha man ya'tiha. A gayyaci manyan da su ba ci za su yi ba, kuma ba a gayyaci talaka da kowa zai tafi da leda. Akwai walima da an gayyace ka dama sai ka tafi da leda uku, zaka sa leda, sa ɗaya a gaban aljihu, ɗaya a nan, ɗaya a nan, saboda abin da za a zo a zuba wanda aka gayyata ba ci za su yi ba. Kai kuma kana da yara a gida, zaka sai ka haɗa wancan farantin da wancan farantin da wancan farantin, duk sai ka juya leda ka ɗaure. Ana yin addu'a shikenan sai ka tafi da abinka gida. Wataƙila ba sai ka yi abinci, wani za ka kaji za a kawo, a kawo zabi, a kawo agwagi, a yanka shanu, a feffeɗe raguna, amma duk waɗanda suke bai su fici ciciri tsoka ɗaiɗai ba, saboda duk mawadata ne, wannan abu duk bai birge su ba. Kai ko talaka da ka daɗe baka ci nama ba, sai ka ga duk miyawunka kafin ma a fara gama addu'a ya gama tsinkewa. To shi yasa sai ka ce to kai wanda aka zuba a gabana yayi yawa, kuma na ga na gaba alajin can bai ci ba, wancan ma na ga bai ci, wancan bai ci ba, ba matsala in haɗa sa a leda, a ce ai dan kai aka yi, sai ka tattara ka sa a leda ka tafi da abinka. Ba abin dariya ba ne. Eh, shine dama an yi ne dan mai cin, in ba haka ba duk zubar da shi za yi, zubar da shi wani ake yi. Ko kuma su kamfanin da aka kira suka yanyanka abin an bar shi, sai su ɗiba su tafi da shi. Shi sa an ka ce ni a samun na a leda, a min take away, ga gani. Kuma wasu ma sun gane cewa Wasu mutanen ba sa iya cin abinci a gaban jama'a, musamman yanzu lokacin kyamarorin nan. Sai can kana can kana asuwaki, wani kuma ya kafa ka a social media, a ce ga can yana asuwaki. Wasu sun gane yanzu duk sai awa mutane take away. Sai awa mutum take away, kowa ya ɗauka ya kai inda ya kamata ya je, inda ba mai ganin sa, ya ci abinsa a nutse. Wa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda kuma ya aikata muku abin kirki, to ku yi masa sakayya. Shi ɗa kullum in kai masa alheri, shi ma yana fata ina ma wata ƙofa ta samu shi ma da zai maka alheri. Allah ya kawo ranar da za mu kyautata masu kyautata mu, wani haka yake fata. Wani kuma ba ma ya kyautata mai kyautata masa ba, Allah Allah yake cuci mai kyautata masa ɗin. Kaga wannan mummunan hali ne. Man sana alaikum ma'rufan fakafi'uhu. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, idan baku samu abin da za ku yi masa kayya ba, fada'u lahu. Annabi ya ce ka duba ka ga cewa ya mun alheri, ya mun alheri, ya mun alheri, ya mun alheri, kuma ni ban san me zan masa ba, saboda baya buƙatar duk abin da zan masa. Don haka tunda haka ne, to bari in shagala da masa addu'a. Ya Allah, wanda ya mun kaza, rannan ya taimaka mun, rannan ya taimaka mun, to Allah ka saka masa da alheri, ka sake buɗe masa hanyoyin samu. Hatta tarau annakum qad kafa'atumuhu, har ku kai lokacin da za ku ga cewa lalle wannan addu'a da na yi masa ta cancanci a ce an saka masa, ko kuma turau, har jama'a su gani cewa an saka wa wanda ya abin nan ɗin nan, ko kuma ta'alam, ku sani cewa wato kun ko kuna tsammani, ko kuma ya rinjaya a zaton ku cewa kun saka ma wanda ya muku abin kirki. To kaga wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da za a aiki da shi da an zauna lafiya. Saƙonni ne ga su wajen guda huɗu ko biyar. Man ista'aza billah fa'izuhu, wanda ya nemi kariya, ya nemi tsari, domin shi tsari dama yana buƙata abu biyar. Akwai al-isti'aza din, akwai al-musta'izu, akwai al-musta'azu bihi, akwai al-musta'azu minhu, ko? Saboda haka akwai neman tsarin, akwai abin da ake neman tsari da gare shi, akwai wanda yake neman tsarin, akwai wanda ake neman tsari da shi, akwai kuma wanda ake neman tsari da shi ya kawo agaji, shine Allah. Saboda haka idan mutum ya haɗa ka da Allah akan za ka yi masa wani abu, shi yasa Nana Maryam lokacin da mala'ika zai ta ce a'udhu billahi minka in kunta taqiyya. Suna faɗa haka sai an kai ƙara ko ta Allah, sai ce inni Abdullahi. Sai ce me kai? Me ya ce mata? Inna ma ana rasulu rabbiki li ahbalaki gulaman zakiya. Saboda ta ce ina ne, saboda ta ga ba kowa inda take ibada, ba mai shiga, ba namijin da ke shiga, sai kuma ta ga zabgegen saurayi a gabanta, dole ta tsorata. Ta ce a'udhu billahi minka in kunta taqiyan, in dai kai mai tsoron Allah ne. An ce taqiyan din ko wani mutum ne, ko kuma dai ana nufin taqiyan na takawa. To ina neman tsarin Allah da kai. Inna ma ana rasulu rabbi li ahbalaki gulaman zakiya. Kaga sai ce to ai ni ba ma mutum ba ne, ba ma mutum ne da za a nemi tsari da shi ba, ni mala'ika ne ma na zo, kuma Allah ya zo yana so ya baki da. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a sake yi ba. Ba a taɓa yi ba ko ba za a sake yi ba. Maryamu ce kaɗai ta game da wannan jarabawa a duniya, kanta faro kanta ƙare. Ba wata wadda ta zo da ɗa ta ce mana anna laki haza. Yawwa. To kun ga na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wanda ya roƙo da Allah, ko dai ya ce dan Allah, ko kuma an ce bisiga, ko kuma bishar'i. Ma'ana wanda ya roƙi abin da ya dace da shari'ar Allah, ku bashi. Ne ma'anan roƙo da shari'ar Allah? Ya zama ya cancanci a bashin, abin da ya roƙan ba a fi ƙarfinsa ba, sannan an bashin zai taimake shi a addini, ba saɓo zai je ya yi da abin ko laifi zai aikata ba, to sai ka bashi. Shine billahi ai bi shar'illahi, ko billahi bisiga, ma'ana yayi amfani da sunan Allah billahi, ko kuma bi shar'illahi, ko bi wajhillahi. To wannan duka sai a duba. In billahi ne, to za a duba kai mai roƙon, a duba abin da ya roƙa, a Duba lokacin da ya roƙa, a duba abin da ya roƙa, a duba shi mai roƙon, shi waye mai roƙon, talaka ne, wa aka roƙa mai arziki ne, abin da aka roƙa kaɗan ne. Sannan ya roƙa a lokacin da za a iya bashi, ana cin wadatar da za a bashi. Dan wani kawai rigar ka zai kalla sai ya yanko maka wasu kuɗi. Bai san cewa wataƙila kai ma rigar barazana ba ce, kai kanka wataƙila baka karya ba. Rufin asiri ne kawai wani ya ganka ya ce ka faɗa kwata, sai ka daure kai wata sabuwar riga ka fito fes, amma a cikin kai ma yunwa kake ji. Sai yanko maka abu da yawa, ko kuma kafin sa wani ya zo wanda ya fi shi buƙata ka bashi, ko kuma kana da irinsa da yawa da suke da buƙata, shi yana nesa, ire-irensa da suke kusa da suka cancanci hakan sun fi shi yawa. Wani ya fidda abin sadaka tun daga gidansa ma zai ga wanda ya cancanta ya bawa, wani tun daga ƴan uwansa zai ga wanda ya cancanta ya bawa, wani tun daga maƙotansa zai ga wanda ya cancanta, wani tun daga wanda ya sani da irin wannan larurar shi ya fi cancanta a bawa. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum in ka cire abu ka duba na kusa da kai, ba na nesa ba, ka duba na kusa da kai masu buƙata ka fara sallama su. Shi yasa aka fassara billahi a nan ko dai bisiga ko kuma bishar'i, ma'ana yayi amfani da sunan Allah, yi min don Allah. Shi waye, kai waye, me ya roƙa a wani lokaci? Ko kuma bi shar'illah, ya roƙi abin da dama talaka ne ya zo ya roƙi abin da ya kamata a roƙa. Ko? Ya ce, don Allah ba ni, bai yanke ba, kai kuma sai ka duba ka ga me ya kamata ka bashi. Sannan kuma yana da buƙata a bashin. Ba wai ya zo ne maka gwaji da wannan hadisin ba. Ya zo ne da buƙatar, kuma kai ma kuma kai kuma ka wuce wannan buƙatar. In ka bashi abin ko kai ma ba za ka cutu ba, to sai ka bashi. Ko bi shar'illah, ya zo ne ya yi tambaya akan haƙƙinsa, kamar zakka ya zo ya tambaya. Dama lissa'ili wal mahrum, fa amma sa'ila la tanha. Mai roƙo Allah ya ce ka buga masa tsawa. Ta kuma ba ma magana kuɗi ake, maganar tambaya ake ta ilimi. Ya zo ya tambaye ka billahi, ya tambaye ka ka koya masa addinin Allah, ka sanar da shi waye Allah. Sai ka bashi wannan ilimin. Shi ma an fassara shi da wannan. Da haka an yi fassara kusan guda uku kenan ko? Imma billahi yana nufin bismillahi, ya ce na roƙe ka dan Allah. Ko kuma bi shar'illah, ya ce ina roƙonka ka bani haƙƙina na zakka, ko haƙƙina na bashi da nake binka, ko haƙƙina na sadaka da ka fitar, ko haƙƙina na zumunta, ko haƙƙina na ciyarwa in matarka ce, ko haƙƙina na ciyarwa in ‘ya'yanka ne, ko haƙƙina na ciyarwa idan iyayenka ne, ko haƙƙina na ciyarwa in talakawa ne a cikin danginka, ko haƙƙina na zakka idan wanda ya cancanci zakkan ne. Kaga wannan ya tambaye ka bi shar'illah. Ko kuma ana nufin tambaya ɗin ta ilimi, yana roƙonka ka koya masa ilimi, to wannan ka bashi ilimin. An gane ko? To sannan kuma sai na biyu, na uku, man da'akum fa ajibuhu, wanda ya kira ka, kira ba wai yaka ba, yaka wannan ai daban, kira zuwa ga wani muhimmin taro wanda a cikinsa shari'a ta amince da taron. Amma mutum ya kira ka, ko sahabbai sun ce ba sa zuwa walima idan akwai saɓan Allah a gurin, idan akwai munkari a gurin, idan akwai abin da bai dace ba a gurin, sai su ki zuwa. Sai dai idan ka je za ka yi wa'azi ka kawar da abin da ake yi a gurin wanda bai dace ba, to wannan sai ka yi. Shi yasa suke sa sharaɗi cewa amsa gayyata zuwa ga kowane taro, to lalle ba za a yi ba sai da sharaɗi guda bakwai. Yan ya kasance an ya kuna da'i mimman la yajibu hajruhu aw san, ya zama wanda ya kira ka din baya cikin wanda shari'a ta ce a ƙaurace masa. To mutumin banza ne, wanda in ka je gurinsa ko ka je taronsa ko ka je abinsa, ka ƙara wa aikin banza kwarjini da ƙima, to sai ka ƙi zuwa. Aw Allah ya kuna hunaka munkarun fi makanin da'awa, ka kuma ya zama a gurin akwai wani abu da za a yi na saɓo, wanda kuma in ka je ba iya haɗa hana za ka yi ba, ko ka je kaga ana saɓo ka ce ina zuwa zan kama ruwa, sai ka tafiya ka kawai, sai a neme ka a rasa. Sannan na uku, an ya kuna da'i musliman, ya zama wanda ya kira ka musulmi ne.
Idan ba musulmi ba ne, ba shi da haƙƙin dole sai ka je, sai dai wani abu ne na tarayya tsakaninka kai da shi, yana da haƙƙi, kana da haƙƙi a ciki, abin duniya ne. Sana la yakuna kasbuhu haraman, to wannan shine matsalar. Kai zama abin da za a yi a gurin dukiyar da ya tara din ta haramun ce, to ya zaka gane? Sannan na biyar, kada ya zama a cikin amsawar zai sa kai watsi da wani abu na wajibi ko ka aikata wani abu na haramun. Sannan kuma kada ya zama akwai wani abu na cutarwa akan wanda aka gayyata. Misali, akwai wani da yake neman inda zai samu dama ya maka wata magana ko ya gaya maka wani abu na ɓacin rai, kuma sai ya ga cewa bari ya same ka a gurin taro kaza, to kakka je, sai ka tura wakili in ya zama dole. Sannan man sana ilaikum ma'rufan, al-ma'rufu shar'an wa aqalan wa adatan. Duk wanda ya maka alheri ya kyautata ma, to ka dinga jiran wani lokaci kai ma da zaka kyautata masa. Shi yasa akwai wani ba musulmi ba ne, amma ya faɗi wata magana a lokacin da ake sulhu Hudaybiya da ya kamata mafi yawan musulmi su koyi wannan abu. Shi an turo shi ne a matsayin wakilin Qurayshawa a yi sulhu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da ya zo, to a ƙa'ida wani za a yi sulhu tsakanin babba da babba, sai wannan ya kama gemun wannan, wannan ya kama gemun wannan. To sai miƙo hannu zai kama gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Mugira ya sa kuban takobinsa sai ya buge masa hannu. Sai ce, waye wannan? Aka ce Mugira ne. Ya faɗi maganganu a kansa. Sai kuma yana sai ya faɗi wata magana, sai na muka ya ce masa, umsus bazara lat, ka je ka tsotsi duburan Lata, wato ya ma'ana zagi gunkinsa. Sai wa yake cewa, wa yake faɗan wannan magana? Aka ce Abubakar ne. Ce, kash, Abubakar, ka yi min wani abu a zamanin jahiliya na alheri wanda ban iya saka maka da shi ba. Bai kamata yanzu nan ka gaya magana ta mun ciwo kuma in rama ba, amma da ka ji irin rama wadda zan yi. Ku duba wannan magana. Wai har a zamanin jahiliya sun san mutuncin wanda ya musu alheri a baya, kar su manta. Yau ko ba rayuwar da muke irin butulci. Ba abin da yake ake rayuwa da shi butulci. Wani ya gina almajiri, almajiri ya zama abokin rigimarsa. Wani ya gina ɗan kasuwa, ɗan kasuwa ya zama abokin rigimarsa. Wani ya gina ɗan siyasa, ɗan siyasa ya zama abokin rigimarsa. Wani ya gina wani a ma'aikata ya zama shine abokin rigimarsa. Wata ran ɗanka ma zaka gina sai ya zama abokin rigimarka. Wata ran ka gina matarka ma ta zama abokin rigimarka. Wata ran ɗan uwanka ma na cikinka zaka gina, wallahi a ƙarshe sai ya zama abokin rigimarka. Ko ba a samu? Duk waɗanda ba ana samu. To saboda haka ana samun waɗannan abubuwa. Kuma kaga ƙaryan nan, Abu Sufyan tun a zamanin jahiliya ya ce suna ƙyamar a gano sun yi ƙarya. Lokacin da ya zo wajen sarkin Rum, ai sarkin Rum ya ce a nemo min wani balarabe da ƙabilarsu ɗaya da wannan mutumin da ya ce shi annabi ne, yana nufin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi sarkin Rum. Sai aka ce ga wani nan ya ce ma ƙabilarsu ɗaya, sai aka kawo Abu Sufyan, sai ya ce tsaya a nan gaba, ko kuma ku tsaya a bayansa, zan masa tambayoyi. Idan amsar da ya bani daidai ne ku girgiza kai, in kuskure ne ku girgiza, dan bai san kuna girgiza kan ba, kuna bayansa, shi yana gabana. Yace kuma wanda za a masa tambaya a lokacin abokin gabarsa ne. Abokin gabarsa ne za a masa tambaya kai. Kaga an bashi dama ya shishirga masa ƙarya, ya masa ƙage, ya masa sharri. Yace in banda kada wannan sarki ya gano ni mutumin banza ne, da sai na faɗi wata magana da take nuna suka ga wanda yake min tambaya. Yace amma duk abin da ya tambaye ni iya gaskiyar da na gaya masa kenan. Yace a guri ɗaya na samu dama da ya ce min kuna yaƙi tsakaninku da shi? Na ce muna yi. To ya yaƙin yake kasancewa? Yace wata ran ya nasara, wata ran mai nasara. Sai ce to kuna yin kun taɓa ɗaura alƙawari da shi? Yace yanzu haka ma lokacin an yi sulhu da biya muna da alƙawari da shi, amma ba mu sani ba zai cika ko ba zai cika ba. Yace to a nan na samu ƙofa na more. Yace amma kowace ƙofa ina tsoron kada i gano wata kalma da na faɗa ba daidai ba ne, mutunci na ya zube a gurinsa. Yadda suke kiyaye ƙarya da kiyaye faɗar abin da bai kamata ba. Yau kuma sana'a ce ma da ita ake cin abinci. Mutum zai zo ya same ka ya ce ko ka bani kuɗi ko in je in maka sharri a rediyo, ko kuma je ka ka soki nawa in soki naka. Za su haɗu su biyu, kai Je ka ka soki nawa, ni kuma in soki naka. Naka zai ji zafin sukan sai ya baka wani abu ka zo ka kare shi. Ni ma na waje ji zafin suka ya bani wani abu zo kare shi, sai mu haɗa mu raba. An kai fa ana wannan. Da haka kun ga annabi sai ya ware matsalar duniyar nan da cin zali, cin mutunci, cin amana, rashin gaskiya, butulci, duk ya ware su da wannan hadisi. Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u. Duk wanda ya maka abin kirki, kai ma kai masa sakayya. Idan kai baka samu abin da zaka yi masa sakayya ba, to kai masa addu'a mana. Har ka zaci ko ka sani cewa annakum qad kafa'atumu, cewa ka riga ka masa sakayya ai. Rahu Abu Dawud wa Nasa'i bi sanadin sahih fi masail. Al-ula i'azatu man ista'aza billah. Wanda da ya ce ina neman tsari da Allah, to ayi ƙoƙari da Allah a bashi dama, a bashi kariya. Asaniya ita'u man sa'ala billah, wanda ya roƙa da Allah ko ilimin ko kuɗin ko kuma abin da yake tambayan ba abin da yafi ƙarfin ka ba ne, to ka bashi. Athalisa ijabatu da'wa, wanda ya kira ka ka amsa idan sharaɗin can guda shida sun tabbata. Rabi'atu mukafa'atu ala sani'ati, wanda ya maka abin kirki kai ma kai masa sakayya. Eh, wata ranka ce ai wane, na taɓa ba ku kissa wani ai da matarsa Allah ya jarabce shi da karyewa arziki, sai ta ce a rabu. Ta ga an yi ƙasa, tun ana hawa manyan motoci aka sai da su, ana ƙaton gida aka sai da shi, aka sai ƙarami, ƙaramin ma aka sai da shi, aka kama haya, hayan ma aka kasa biya. Sai ta ɗauka ai an zo ƙarshe kenan, wannan mutumin ya riga ya komai nasa ya ƙare. Sai ta ce ita gaskiya an saba sa manyan atamfofi da an kashe su, wanda ake siyowa kuma masu arhani. An yi sufa shadda a da, yanzu sai a koma ya ƙarama, ita yake iya siyowa. So da haka sai zama kayan masu kyau masu tsada suna ƙarewa, ana maye gurbinsu da masu arha. Sai matan nan ta ga to gashi da an ci an ƙoshi, an yi fari, an yi an nuna, an yi kyau, yanzu kuma gashi talauci ya zo da cizon sauro da rashin wuta da AC duk an ciccire an siyar. Saboda haka sai ta ga cewa ƙara baƙi take. Sai ta ɗauka mutumin nan kuma ya gama. Sai ta ce gaskiya ita ba ta iya ba. Yayi lallashin duniyan nan, matan nan ta ce ita gaskiya sai dai a rabu. Ya rasa yadda zai sake ta. Ashe lokacin da yake harkarsa can ya yi wa mutane da yawa kirki, wasu sun manta, suna can suna masa dariya ya kare. Akwai kuma waɗanda bai sani ba, su kuma suna nan suna fatan su samu yadda za su yi masa kayya. Har ta kai mota ma an kasa shiga, a ƙasa ake tafiya. Yana tafiya a gefen titi, yana tafiya, sai kawai wani shi kuma yana jib ɗinsa, sai ya hango ai wannan kamar Alhaji ne. Sai ya ce direba yi fakin. Aka yi fakin a gabansa, ya sauke gilas. Wane? Sai ji ya amsa, kai ne? Alhaji duniya kenan. Ce zo, shigo shigo. Ya matsa masa suka shigo. Me ya faru? Ya ta gaya masa yadda Allah ya jarabce shi, abubuwa suka kare. Ya ce ka san ni? Ya ce ya kasa tunawa. Ya ce ai ni ɗin nan lokacin da kake kan sharafinka shekaru da yawa da suka wuce, ka taimaka min, wannan taimakon da kai min ne yasa ne wannan arziki. Ni ko ban manta ba, shi ya manta ma ya masa. Sai ce to yau ni ma zan saka ma, tunda Allah ya jarabce ka ya kare, to ni nawa ya samu. Mu je, ina gidanka? Ya ce haya yake. Ina matarka? Ya ce ta tafi gida. Ce mu je a sama masa gida. Malam ba ya sai masa gida, ya sai masa mota. Aka je tela ya ɗinka shi, aka zuba masa kaya kala kala. Mutumin ka ya murmure, aka jibge masa kayan abinci. Yace kuma a dawo a ci gaba da business, zai dinga bashi kaya. Irin kayan da shi da ya bashi ya arziki, shi ma za a bashi a matsayin shi ma a taimake shi. Malam sai hajiya ta ji labari. Inda mu ma muka ji labarin kenan. Ni ma a nan na ji labarin, sai hajiya ta ji labari, aka ce mutumin ki fa wallahi tallahi ya warware. Kin ji har ya sai gida a guri kaza, yayi mota, yana ta harka. To shine sai aka fara test, halin shedan ne. Na tuba ka yafe ni, ziga kawaye ne, wane ne wane ne. To shine bai bata amsa ba. To shine ya zo ya mana tambaya. Wasu in ya shawara da abokansa su ce Ba komai, tunda ta yi nadama, ta gane kuskurenta, haka halin mata yake, a dawo da ita. Wani ya ce a'a, wannan ba matar rufin asiri ba ce, wacce za a zauna a ci daɗi tare, a sha komai tare, musifa ta zo maimakon ta yi haƙuri a ji tare ta gudu, wannan ba mata arziki ba ce, yanzu ma in ya ƙare gudun za ta yi, kawai ka nemi wata ka aura. Ita to ai auren watan kuma yanzu da shi ita ma matsala ce. Auren me shi, aure da shi, shi ma matsala ne. Ita ma wata in ta zo da shin ta ga akwai shin, ita ma in ya ƙara haka za a yi. Da a ce wata ta aure shi lokacin da ke tafiya a ƙasar nan ne, to da da sauƙi, tunda da aura babu in an samu. Ita ma yanzu wajen da za ta zo, ita ma abin da zai kawo ta kenan. To shine ya zo ya nemi shawara saboda an raba masa hankali, masu shawarwari wasu ce a da hajiya, wasu ce a nemo ta sabuwar hajiyar. Wannan kam ta faɗi jarabawa. To shine aka ce to yanzu ya za a yi? Wace hajiyar za a ɗauka? A ɗau sabuwar ko a dawo da waccan da ta yi nadama? Na'am? A ɗau sabuwa? A ɗau sabuwar hajiya ko a dawo da waccan tsohuwar hajiyar? Na'am? Yanzu tsaya tsaya, za mu yi ƙuri'a. Masu ganin a dawo da tsohuwar hajiya su ɗaga hannu mu ga. A ba ku da yawa. To masu ganin a ɗauki sabuwar hajiya su ɗaga hannu. A lalle. Wato in za mu percentage. Ya isa, ya isa. Wato wannan yana nuna mana ba wanda ke son butulci, ba wanda ke son rashin kula da ni'ima. Kun ga za mu iya cewa percentage za mu kamar kaso 20 ne cikin 100 suka ce a dawo da tsohuwar hajiya. Kaso 80 su suka ce a ɗauki sabuwa. Saboda ba wanda yake son a yi masa haka. Ko? Kuma dama yana son a yi aure ne, ka auri matar rufin asiri, in akwai a ci, in babu a zauna haka, in ciwo ya zo maka, ta jinyarka, in ciwo ya zo mata, kai jinyarta, in tsufa ya zo maka, ta karɓe ka haka, in ya zo mata, ta karɓe ta haka. Ka aure ta da ƙuruciya, ƙuruciyar ta ƙare, a ci gaba da zama. Ka aure ta da lafiya, lafiyar ta ƙare, a daina zama. Ka aure ta da ƙarancin shekaru, shekaru sun yawa, a ci gaba da zama. To ita ma haka ya kamata ta yi maka. Ta aure ka da arzikinka, da wadatarka, da rufin asirinka, an ci daɗi da ita, an sha romo da ita, an yi tafiye-tafiye, an je hau jiragen sama, an sa atamfofi, yanzu jaraba ya zo sai ta karɓa ita ma a zo a yi wannan abin da ita. Amma wacce za ta juya maka baya a lokacin da baka da shi, kuma ta ji labari kuɗi ya dawo ta dawo, in kuɗin ya ƙare ma tafiya za ta yi. Alkhamisatu anna du'a mukafa'a liman lam yaqdir illa alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ita kanta addu'a da zaka wa mutum kace Allah saka ma da alkhairi. Ya ce wanda ya maka abin kirki kace jazakallahu khairan faqad abalagta fi sana. Duk wanda ya maka abin kirki kace kai ko Allah ya saka ma da alheri, to ka kai matuƙa wajen godiya kai ma. As-sadisa qawluhu hatta tarawna annakum qad kafa'atumuhu. Har kuma ku ga cewa lalle kun masa sakai da ta dace. To wannan shi ma koyarwa ce ta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin al'ummansa. Babu la yasalu bi wajhi illa aljanna. Babun da ya ce ba a roƙon wani abu in dai da fuska Allah ne in ba aljanna ba. Malamai suka ce wannan hadisi ya nuna mana to wa yake da iko ya baka aljanna? Kakka ce dan fuskar Allah kai mun kaza, kenan kakka ga kowa wannan kalmar in ba Allah ba. Shi ma Allah zaka ga masa wannan, kakka roki duniya. As'aluka aljannata biwajhikal karim. As'aluka ridaka biwajhikal karim. Saboda shi fauzu da kaji ana cewa me ma'anan fauzu? Rabo. To rabo kala uku ne. Akwai alfawzul mubin, akwai alfawzul kabir, akwai alfawzul azim. Wanda duk aka hana shi shiga wuta to ya samu alfawzul mubin. Isa Allah ce man yusraf anhu yawma izin Faqad rahimahu wa zalika huwa al-fawzul mubin. Sannan wanda ya shiga aljanna ya samu al-fawzul kabir. Ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar zalikal fawzul kabir. Wanda kuma ya samu yarda Allah ya samu al-fawzul azim. Wa ridwanun minallahi akbar zalika huwa al-fawzul azim. Ridwanun min Allah. Allah ya ce na yadda da kai. Da abin da zai ga yan aljanna kenan. In Allah ya yi magana da yan aljanna cin aljanna ya ce kun yadda da duk abin da ne muku, ce ba Allah ai ka gama mana komai, ba mutuwa, ba rashin lafiya, ba tsufa, komai free of charge. Na'am. In ka ci ka ci ka ci ka ci ka cikin ka, in kai gyatsa shikenan sai cikin ya dawo empty. Bisa ba ban daki ba asibiti. Na'am, sai ka loda sabo, ka loda sabo, ka loda sabo, da cikinka ya cika sai kai gyatsa shikenan kawai, sai kuma gyatsar kamshi take. Zaka shi yasa ba asibiti ba dan ba za ka yi ciwo ba. Ba wani abin hatsari a aljanna. Abin ba zai kare ba, kai ba za ka kare ba. Dama abin tsoro wata ran ka kare, wata ran abin hannunka ya kare. To sai aljanna ya zama kai ba za ka kare ba, abin cikinta ba zai kare ba. Kuma fiya ma tashtahihil anfusu wa talazzul a'yun. Duk abin da rai take sha'awa akwai shi, kuma duk abin da ido take so ta gani ya burge ta akwai. Kashe kwarkwata ido sai an je aljanna. Samun abin da kake sha'awa sai aljanna. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abin da ido bai taba gani ba zai gan shi na ban mamaki. Abin da kunne bai taba ji ba na sauti mai faranta rai zai ji shi. Abin da mutum bai taba tunani a ransa ma akwai shi ba, to zai gan shi aljanna. Man duk wanda ya mutu shekara 100, in ka nuna masa handset ɗin nan zai mamaki cewa anya yanzu a taso mutumin shekara 100 ya ga wannan abun yanzu, ya ga wannan wai ɗauka ake, wai magana ma ake ɗauka da sauti. Ai ca zai tsafi ake ma. Bai sai da aka haɗa wannan ba, ca zai tsafi miki. A ce masa, ya ce ina so in je maka, a ce masa to ai yanzu maka ma daga nan kana son kai asuba a maka sai a kai ka kai asuba a maka. Zai yadda? Saboda lam yakhtur ala balihi, bai ɗauka za a samu ci gaba irin haka ba. To nan gaba ma su waɗanda za su ga abin ci gaban gaba, su ma za su yi mana dariya su ga cewa lokacin da ba ma nan wani abin aka zo da shi sai a yi mamaki ina ma muna nan. To kullun duniya haka za ta tafiya, ta tafiya har ta zo ƙarshen da Allah zai shafe ta. An Jabirin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yus'alu bi wajhi Allah illa aljanna. Ba a roƙon Allah da wani abu in ba aljanna ba. Kenan ba a roƙon kowa da fuskar Allah in ba aljanna za a roƙi Allah ba. Ai la tasalu ahadan minal makhluqina bi wajhi Allah. Kada ku tambayi wani daga cikin halittun Allah ku ce yi min kaza dan fuskar Allah. Fa iza aratta an tas'ala wa iza aratta an tas'ala ahadan minal makhluqina fala tas'alhu bi wajhi Allah. In zaka tambayi wanda daga cikin halittu kakkai masa magiya da fuskar Allah. Li'annahu la yus'alu bi wajhi Allah illa aljanna. Don ba a roƙon wani abu, girman fuskar Allah ya tafi ƙarfin a roƙi abin duniya da ita. Sannan na biyu, annaka idza sa'alta Allah, idan zaka roƙi Allah, fa in sa'alta aljannata, in zaka tambayi Allah to ka tambaye shi aljanna. To kaga wannan wato shine fassara ɗayan guda biyu. La yus'alu bi wajhi Allah illa aljanna, ma'ana kada ka tambayi wani ya baka wani abun duniya kai kuma yi masa magiya da fuskar Allah, saboda fuskar Allah ta fi ƙarfin a roƙi abun duniya da ita. Ko kuma ko da Allah zaka roƙa to ka roƙe shi aljanna in dai zaka yi tawassali da fuskarsa. To wannan hadisi ma an ce da'ifi ne, Abu Dawud ya rawaito shi. Fi masail, mas'ala biyu ce kacal a ciki. Al'ula annahyu an yus'ala bi wajhi Allah illa gayatul matalib. Kada a nemi wani abu a gurin Allah sai ƙarshen abin nema shine samun aljanna. Allah ya kai mu aljannarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tashi da daddare daga shi sai Allah, ba mai ganin sa ba mai jin sa. Yace Allah ka tsare ni wuta, na san kana da ita. Allah ka tsare ni wuta, Allah ka tsare ni wuta. Sai wuta ta ce Allah, tunda ya maka magiya kuma ya san akwai ta, ba ganin ta yi ba, ina roƙon ka tsare shi wutan nan. Duk wanda ya ga wuta, shi sa Allah ya ce la tarawunnal jahim. Ai yanzu ba ku ganta ba.
Allah ce za ku ganta da idon ku. Sai wutar da kanta ta ce Allah ka tsare shi. Haka mu ce wa Allah magiya, Allah ka ban aljanna, Allah ka ban aljanna, Allah ka ban aljanna, sai aljanna ta ce Allah ka bashi aljannan nan. Ya roƙe ka aljannan nan saboda ya san akwai ta, kuma ba ganin ta ba, Allah ya yarda ne, da haka ka bashi aljanna. Shi yasa mu ce tashi da daddare ka juya ka juya, to ka tashi ka wa Allah magiya cikin bargonka, ko matarka tana kusa kar ta ji me kace, ta ji ka kana gunguni kawai, kai da shi kadai, kaka bari wani ya ji, zaka sha mamaki. Akwai bukatun da in zaka faɗe su dama kan ma kai da wani ya sani, daga kai sai shi. Allah yana son wannan, gaya masa kai da shi. Kaga mutum ya zo kan hanya yana kuka, kai sujada kai kuka mana. Ka rasa abin duniya sai ka fashe da ku mutane kana kuka, dariya za su yi ma. Amma kwan yi sujjada kai wannan kukan a sujjada kaga abin mamaki. Kai masa kukan shi, ka fashe da Allah kuka kaga abin mamaki. Amma zo na mutane kuka suna ma dariya. Ka je kai alwala kawai kai sujjada, kai awa ɗaya kana kuka kana gaya wa Allah, kaga abin da zai ma. Mutane manta suke da Allah, su zo suna tambayar mutane, wani ya baka, wani ya ma dariya, wani ya zage ka, wani ya tona maka asiri ma bai baka ba. To a thaniya ithbatu sifatul wajhi, an tabbatar da fuskar Allah cewa dama ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya samu dace.